Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 47. Anta Zuhuriyan ta fahimce ta, sai ta saki murmushi kawai sannan ta ce, "Dota, ba kya son zuwan su Abdulrahman ko?" Murmushin yaƙe Bilkisun ta yi kawai tana kaɗa kai. "Haka ne mana, kar ki damu Bilkisu. Babu wani abin da zai faru. A yau ko da masarautar kai sace ta yi kirarin yaransu ne, ban ga uban da ya isa ya tabbatar da hakan ba, bari ya ce zai amshe su a hannunmu. Yara naki ne halak malak, kamar yadda suka mallaka mana tun suna ciki." Lomar abincin da ya rage mata a baki, ta ji ta tsaya mata. Ta haɗiye ta da ƙyar tana tsame hannuwanta daga cikin abincin. Sai gaba ɗaya gurbin da ya rage mata a cikinta ya cike tab, ta ji ta ƙoshi. A rayuwa ko kaɗan ba ta son abin da zai dinga tuna mata da waɗannan azzaluman. Ta tattara su da dukkan matsalarsu da damuwarsu, ta watsa su a bayan rayuwarta. Ranar haka ta ƙarasa wuninta sukuku cikinta kamar ba ta jin daɗinsa sosai. Da haka sai ta fidda wayarta bayan sallar magariba ta yi kiran Hannatu, wanda zuwa yanzu ta zama ‘'yan mata. Tana aji ɗaya a jami'a. Don ta dage karatu take so ta yi haikan, ita ma shi ne burinta. Hakan ya sanya dukkan sauran ƙannan nasu su ma burinsu ya zamana iri ɗaya. Bayan sun gaisa da Hannatun, ta haɗa ta da su Amatu suka gama shiriritarsu, sannan ta amshi wayar suka ci gaba da magana. Na ƙirƙira lambar wayar baba ba ta shiga, yaya jikin nasa? Da sauƙi dai za a ce yaya, kamar yaya, ina asibitin da muka yi magana tun wancan satin za a kai shi? Ajiyar zuciya Hannatu ta saki, an kai shi yaya, amma abin mamaki ya rasa me takamaiman ciwon da ke damunsa. Su ma kuma da suka duba ɗin sun kasa bambance komai, amma dai sun ba shi magunguna, sun ce ya soma amfani da su. Duk abin da ya ji a jikinsa sai ya sanar da su. Ajiyar zuciya ita ma ta sauke, ciwon Malam Biliyan ya zama wani abu na daban. Yau ya ce ciwon ƙafa, gobe ciwon baya, gata kuma ciwon gaɓoɓi. Gaba ɗaya ya tattara ya zama wani iri. Kullum da kalar ciwon da yake damunsa. Asibiti babu wanda ba a zagaya da shi ba. Ko ya sha magungunan sai dai kawai a ce da sauƙi. Akwai wani asibiti da ke Abuja, ina ji zan sa a kai shi. Kai mishi wayar taki, za mu yi magana da shi. Da to ta amsa mata, cikin laushin murya suka gaisa da Bilkisu. Ta masa sannu da jiki ya amsa. Yauwa mai gado, kin ga yadda Allah ya da ni ko? Yau lafiya gobe babu. An rasa takamaimai matsalar ma. Ban sani ba ko Allah ne yake hukunta ni da tarin laifukana, ko kuma ajalina ne yake kusanto ni, Allah masani. Hakanan ta ji tausayinsa ya kama ta. Cikin mutuwar jiki ta ce, "Cuta ai ba mutuwa ba ce baba, za ka samu lafiya insha Allahu. Akwai asibitin da zan sa a kai ka, za ka warware da izinin Ubangiji." Kalaman da ta yi masa masu kwantar da hankali. Daga ƙarshe da za su yi sallama sai ta ji muryarsa kamar tana rawa, kamar mai kuka. Hakan ya sake sanyaya mata jiki sosai. Wannan kenan. Da hanzari take haɗa dukkan tarkacenta da ta baje su a saman tebul ɗin don ta wuce gida. Don ta kammala duba patient ɗin da take da appointment da su. Tana yi tana duba agogon hannunta saboda alkawarin da suka yi da su Amatu yau za su fita da su gari. Sakamakon ƙoƙarin da kowannensu ya yi a jarabawar da suka kammala ƙarshen satin da ya wuce. Abdulrahman ya ɗauki first position, Amatu ta mara masa baya da third position. Tana sakala jakarta a kafaɗarta aka nemi izinin shigowa ofis ɗin nata. Kamar ta hana sai kuma ta bada izini. Ɗaya daga cikin manyan ma'aikatan da ke kula da shashin kasuwanci da kuma ƙorafe-ƙorafe da hulɗa tsakanin marasa lafiya da likitoci. Cikin girmamawa ya soma mata magana da harshen Turanci, saboda yaren ƙasar ba wani zama mata yi kan harshenta ba. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Ranki daɗe, akwai mara lafiya ɗaya da ta rage za ki gani. An ɗan samu matsala ne jirgin su yaya da zango, amma yanzu haka suna kan hanya. Duban shi ta yi sosai kana ta ce, "Idan sun zo a basu ɗaki idan abin ya yi tsanani, idan bai yi ba kuma suna iya tafiya gobe mu haɗu da su. Ranki daɗe, manyan mutane ne, kuma daga wata masarauta suke. Zuwan nasu mai mahimmanci ne, kuma kusan ke kaɗai ce kike da ƙwarewa akan ciwon da ke damun yarinya." Ya ƙara shi maganar yana miƙa mata takardar. Kamar ba za ta amsa ba jin ya ambaci sarauta, amma sai ta fasa. Ta miƙa hannu ta karɓa kana ta soma duba takardar, wadda tana ƙunshe ne da dukkan bayanan ciwon yarinyar.
Da kuma muhallin da aka musu transfer zuwa nan ɗin. Ta fahimci bayanan da kuma ciwon sosai tun kafin ta ji daga bakinsu. Sai dai sam ta ji ba ta da sha'awa akan case ɗin. Hakanan tambarin sarauta da ta gani jikin takardar ya sa gaba ɗaya case ɗin ya fita a kanta. Don ta tsani duk wata sabga da ta shafi sarauta. Takardar ta maida masa tana cewa, "Ba zan iya zaman jiransu ba, idan sun matsu a yi yadda na ce kawai. Ranki ya daɗe, zuwan ɗaya daga cikin family ɗin asibitin nan neman lafiya, tamkar wata babban nasara ce ga asibitin nan, kuma ƙarin ɗaukaka ne a gare mu da ƙarin samun suna a duniya. Ke kanki ma ranki daɗe wani matakin nasara ce za ki taka, kuma abin alfahari ne a gare mu gaba ɗaya." Duban shi sosai take yi tana mamakin waɗanne irin mutane ne su har haka. Da zai zamana kamar alfarma ne a wajensu likita ya duba su, ya ba su magani, amma su da za su yi aikin su ne zai zame musu abin alfarma. Ko dan suna da wata sarauta ne, shi yasa har kullum take ƙara tsanar sarauta. Babu komai a cikinta face tsabar girman kai da jin izza da kuma ɗagawa. Ko ma menene, in dai suna da buƙatar aikina, sai dai a yi yadda na ce, don yanzu haka ina da abin yi. Daga haka ta soma takawa za ta fice. Dole ya bi bayanta shi ma, ta wuce inda ta ajiye motarta tana sake duba lokaci. A harabar gidan ta same su suna wasa. Amadu da Khadija, Abid da kuma Nuren. Gogon kuma Abdulrahman na zaune daga gefe abinsa yana bin su da kallo. Da alama yau ɗin ‘yan miskilancin nasa ne suke kusa. Murmushi kawai Bilkisun ta saki tana mamakin miskilanci irin na yaran. Fitowarta daga mota ya ja hankulansu, dukkanin suka yo kanta suna mata oyoyo. Ta haɗa su dukkaninsu ta rungume su, yadda Abdulrahman ya tsaya daga baya. Sai da ta ɗago masa hannu sannan ya ƙaraso. Jakar hannunta ya soma amsa yana mata sannu da zuwa. Ta amsa musu suka rankaya gaba ɗaya zuwa ciki. Cikin mintuna ƙalilan dukkaninsu suka shirya. Sannan ta ɗebe su suka fita gaba ɗayansu. Ba su tsaya a ko'ina ba sai wajen wasannin yara, su ɗan jima a wajen sosai. Kowa a cikinsu ya sake yadda yake so. Ci wannan ci wancan. Ta kashe musu kuɗi sosai, amma duk inda yaran suka yi, idanunta na kansu. Tana jin ƙaunarsu da alfahari da su. A baya idan aka ce mata za ta so yaran har haka, tana iya ƙaryatawa. Sai gashi yanzu tana yi wa yaran soyayyar da bata taɓa zata ba. Sai da suka tashi tafiya aka nemi Amatu sama ko ƙasa aka rasa. Sosai hankalinta ya tashi, ta bazama neman ta cikin wajen. Daga baya ta hange ta tsaye kusa da wani, yana riƙe da hannuwanta. Baƙar fata ne kuma ta fi kyautata zaton ɗan Najeriya ne. Duk da cewa bata ga fuskarsa ba, ta ƙara hanzari don ta cin masu. Tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta isa gare su. "Ke Amatu, me yake yi a nan?" Ta faɗa da kaushin murya sannan ta isa bayansu. Ta ɗaga murya ne ko hakan zai sa su farga da isowar ta wajen. Dan lokacin da ta isa wajen ta fuskanci surutu Amatin ke mishi, shi kuma yana biye mata har da dariyar shi. Bisa dukkan alamu mai son yara ne. Tare suka waiwaya ita da mutumin, gaban shi ya faɗi ganin fuskar da bai taɓa zata ba. Ya kafe ta da idanu yana kallon ta tare da son tabbatar da abin da idanuwansa suka gane masa. Sai dai ita ɗin bata lura da kallon da yake mata ɗin ba. Domin ta fi karkata hankalinta ga Amatu. "Bilkisu," ta ji an ambaci sunanta. Sai ta ɗaga kai tana duban shi ita ma kamar yadda yake dubanta. Ta yi mamakin jin ya ambaci sunanta duk da cewa a zahiri bata san shi ba. Yanayin yadda take kallon nashi ya tabbatar masa da cewar bata gane shi ba. Sai ya saki murmushi saman kyakkyawar fuskarsa. "Ban yi mamaki ba Bilkisu, don a zahiri dukkan alamu sun nuna rayuwa ta sauya daga bigiran da ta ɗora mu akai zuwa wani daban. Amma bari na miki bayani, Allah ya sa za ki iya tunawa. Kin tuna da wani tsohon masoyinki Abubakar Sadiq, wanda kuka yi ban kwana ranar da baba ya shaida min cewar ya bada ke? Aurenki zai yi?" Tun kafin ya karasa ta tuna shi. Sai yanzu kuma kamanninsa ke dawo mata. Bai kai ga kammala bayaninsa ba, murmushi ya wadaci fuskarta, ta tuna shi. Baya ga ƙannanta, shi ne mutum na biyu da ta ga damuwa a saman fuskarsa sanda ya ji batun auren. Mutumin da ya taɓa nuna damuwarsa da kulawarsa a kan rayuwarta. Shi alkhairi komai kankantarsa baya iya yiwa ɗan halak ya manta da shi. Hakan ya sa ita ma lamarin bai ɓace wa ƙwanyarta ba, duk da cewa kamanninsa sun gushe cikin ƙwaƙwalwarta. "Yes, na tuna, kai ne?" Ta faɗa cikin mamakin ganinsa, kusan shi ya fi ta mamaki.
To amma baya son su tsaya wata doguwar magana. Tunda zuwa yanzu ɗin idan auren da mahaifin nata ya faɗa zai yi mata ɗin, to zuwa yanzu ya yi mata. To babu shakka ita ɗin matar wani ce. Da haka a taƙaice ya ce, "Ni ne, ya bayan rabuwa, da alamu sai alkhairi ko? Hala wannan bibinki ce, daga kamanninki kaɗan." Ya faɗa yana duban fuskar Amatu. Murmushi ta saki tana duban fuskar Amatun ita ma. Kusan bata taɓa jin wanda ya ce suna kamanni da Amatu ba sai shi. Kowa mamakin da wanda suke kama yake yi. Sai dai kuma jini ba wasa ba ne, wala ta wasu guraren a iya tsinkayar kamanceceniya tsakaninsu ko da ba ta fuska kawai ba. Bai jira ta amsa mishi tambayarsa ta farko ba, ya ce, "Yi haƙuri, kar na tsaida ki ko? Hala da daɗin su kuke tare, ko?" Bata san me yasa ta girgiza mishi kai ba, sai da ta yi hakan kuma ta ji me yasa ta yi haka. Murmushi ɗan saki yana jin daɗi cikin zuciyarsa, yana kuma fatan Allah ya sa hasashen shi ya zama gaskiya. Ba shakka da ya zama cikakken mai sa'a a rayuwarsa. Oke, na gane. Single kike ko? Yanzu haka. Murmushi ta ɗan saki tana kama hannun Amatu. Ni dai ban ce ba. Sai ya sake sakin wani faffaɗan murmushi wanda ya fi na baya ƙayatarwa. To yaya ne? Sai ta ja baya kaɗan tana da niyyar tafiya. A karan kanshi ya sani cewa Bilkisu ba irin ta da bace. Ko a daɗin ma ita ɗin ta musamman ce, ba kamar sauran mata ba. Bare a yanzu da komai nata ke nuna mai tsada ce. Ya san cewa ba ƙaramin abu ba ne ya sha kanta ta amince da ƙudurinsa. Ya san zai yi yaƙi ne sosai kafin ya mallake ta. Amma koma menene, ya yi wa kansa alkawari cikin 'yan sakanni na babu gudu babu ja da baya. Haka nan ba zai tsaya kallon ruwa kwaɗo ya masa ƙafa ba kamar yadda ya wancan karan. Saboda haka cikin hanzari ya rufa mata baya, ya kuma cin mata. Sai ki tafi, ko sallama ba za ki tsaya ki min ba kuma? Bayan ni ɗin baƙo ne, ba wanda na sani a ƙasar. Hassali ma jiya na shigo cikin ƙasar. Ɗan duban shi ta yi, ta ɗauke kai, fuskar ta a sake ba a ɗaure ba. Afuwa, na bar yara ne, hankalina yana kansu. Na gode sosai Abubakar. Sai wani lokacin ko? Ran shi ya ɓata ya kuma sha gabanta yana dubanta. Yanzu irin wannan rabuwar ya kamata mu yi kamar ba mu san juna ba tsakani da Allah. Ai ko guga bai tsiran komai ba, yayi na igiya ko? Kya tsaya na tambaye ki su Hannatu da sauran jama'a. Ba ta yi mamakin yadda ya san su Hannatu ba, dan a lokacin sun so sanin shi kamar da shi ma ya so sanin su. To amma ba ta son tsayuwar tasu ta yi tsawo ne. Kowane lokaci takan yi taka tsantsan da tsantseni da saka kula saboda idanun yaran nata, wanda Allah ya zuba musu shegen wayo da kaifan basira da ganewa. Gyara tsayuwarta ta yi tana sake duban agogon hannunta. Na ce na bar yara ne. Kar su je su yi wani waje saɗan da neman su. Kai ya gyaɗa mata, gaskiya ne. Shikenan to idan babu damuwa a bani address da phone number. Kin ga a matsayina na baƙo na samu wajen zuwa hira ko? Zan dinga zuwa hira wajen ‘yan uwana kuma ‘yan ƙasata. Dan da alama ku ba zuwan yau ko jibi ba ne, kamar ni. Domin na ji Amatu ta iya wasu daga cikin yarensu. Dukkanin abin da ya nema a wajenta ba mai sauƙi ba ne. Ba za ta iya gaya mishi muhallinta ba. Haka nan ita ba mai jura amsa kiran waya ba ce, in dai ba kiran ‘yan uwanta ba. Amma idan ta haɗa gaba ɗaya ta hana shi, zai ga rashin kyautawarta. Duk da tarin kirkin da ta fuskanta yana da shi. Da haka sai ta langwabar da kai kawai ta ce, "Ga phone number, ina sauri, later na baka address ɗin ko?" Hakan ma na gode. Ya faɗa yana ciro wayarsa da hanzari daga cikin aljihunsa. Ta jera masa numbers ɗin ya saka sannan ya kira ta. Cikin sakanni kalilan kiran ya shigo wayarta da ke cikin mutsitsiyar handbag ɗinta da ke hannunta. Ranki ya daɗe, sai a taimaka a sabantawa kada na kira a rasa gane ni cikin dubunnan masu kira. Dariya ma ya bata don dole sai da ta murmusa kawai. Tana gyaɗa masa kai sannan ta yi masa sallama ta wuce. Ya bi su da kallo har suka ɓace wa ganinsa. Alhamdulillah, ya faɗa yana jin wani daɗi yana ratsa sa. Wala Allah alkhairi ne da rabon haɗuwarsa da Bilkisu ya kawo tsaiko wajen magana aurensa da Rabi'a. Ya buɗe idanunsa yana sakin murmushi sannan ya juya a hankali shi ma don barin gurin. Ganin As-Sadiq da ta yi a yau ɗin ya sa ta dinga tuna wasu abubuwan da suka shuɗe cikin rayuwarta. Gwagwarmaya da sauran tashi faɗi da sauran wahalhalu na rayuwa. Sa'ilai da ta kai ƙarshe sai ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Tana tuna Allah ne kaɗai ya san adadin yaran da ke cikin wahala irin wadda ta faɗa ko kuma ta fuskanta.
Wasu sun fita kamar ita, wasu kuma suna cikinta har yanzu. Wannan kenan. Mota ce mai matuƙar tsada, ɗaukar hankali da kyau. Ta ci gaba da ɗaukar hankulan mutane tun daga wajen masarautar zuwa cikin masarautar. Kowa na zuba idanu su ga waye a cikin motar. Duk da cewa suna da masaniyar cewa mutum ɗaya ne tak yake da tarin ire-iren waɗannan motocin na alfarma da kere sa'a kan faɗin masarautar. Sai dai kuma babu labarin zai iso a yau ɗin cikin ƙasar kamar yadda aka saba a shekarun baya na samun labarin isowarsa duk lokacin da ya tashi zuwa, kwanaki ƙalilan kafin zuwan nashi. Motar bata tsaya ko ina ba sai da ta zo babban katafaren ginin da yake mallakin mace mai alfarma, mai tarin izza da gadon sarauta gaba da baya, wato Fulani Aisha. Sai da motar ta tsaya na wasu mintuna, kafin ƙofa ɗaya ta mazaunin baya ta buɗe na wasu sakanni. Sannan ya zuro ƙafafunsa, daga bisani gangar jikinsa ta biyo baya. Yarima Abdulaziz Abdullah Mu'az kai sani ya bayyana cikin wata irin siffa ta kamala, tarin kwarjini da ya ninka na baya. Kyau, cikar haiba da zati da kuma izza, wanda kana masa duba ƙwaya ɗaya tal, za ka san cewa lallai Allah shi ke da zamani. Hakanan lokaci kan wuce da wasu abubuwa masu tarin yawa, ciki har da ƙuruciya zuwa mataki na girma da kuma ƙaruwar shekaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba, wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya, duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99, 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60, wato 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.